Mun ce ita biɗa ba ta shiga cikin rayuwa kai tsaye in ba rayuwar tana da alaƙa da yi na yi bari na bari ba, neman kusanci zuwa ga Allah. Ba ta shiga cikin al'ada ta rayuwa, kuma ba ta shiga cikin hanyoyin gudanar da addini. Tana shiga cikin addini, amma hanyar gudanar da addini, wannan yana ɗaya daga cikin abin da ake kira almaslahatul mursala ko almasalihul mursala. Maslahohi ne da Allah ya basu a sake, shari'a ba ta takure ku ba. Misali, shari'a ta yi magana akan lokutan sallah, da haka kiyaye lokutan sallah ibada ne, da haka baya halatta ga wani ya canja lokutan sallah. Amma hanyar da za ku bi wajen kiyaye lokutan sallah kuma kowa ya yi da yanayin da ya samu. A da can da inuwa ake aunawa, yanzu kuma an yi nazarin inuwar, an haska ta a abubuwa na technology na zamani. Shikenan, sai a tafi akan technology ɗin ta zamani. Wannan ba biɗa ba ce, ko da cewa sabon abu ne. Sannan biɗa ba ta shiga cikin, kamar misali, kiran sallah shine shari'a. Manzo Allah sallallahu ya gaya wa Malik ibn al-Huwairith, in lokacin sallah yayi, ɗayan ku ya muku abin nan. Hadisin Amru ya ce lokacin sallah yayi, falyu'adhdhin ahadukum, ɗaya ku sa shi ya muku kiran sallah. To kiran sallah shari'a ne, amma abin da zai isar da magana zuwa ga mutane, tunda manufar kiran sallah shine mutane su ji, to kuma in an yi wani abu da zai ƙara murya, wannan shi wasila ce ta isar da kiran sallah, amma ba shine kiran sallah. Amma da mutum zai ƙara kalma a cikin kiran sallah, komai kyanta, ya yi biɗa.
Cikakken wannan shirin na nan a YouTube channel ɗinmu mai suna Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.